Da kuma imani da ranar lahira. Imani da ranar lahira yana da amfani masu yawa a rayuwar wanda yake musulmi ne shi. Daga ciki, yana lallashin zuciyar mumini akan abin da ya rasa na gidan duniya. Duk lokacin da ka wayi gari ka ga kila ko ka shiga hali na jinya na rashin lafiya, in ka tuna ciwon zai warke ran da ka tafi aljanna, za ka ji sauƙi, kuma ba za ka ga lahira a matsayin wani tashin hankali ba idan kai mai da'a ne. Shi yasa wani balaraban ƙauye yana zaune, aka zo aka ce da shi, da nufin a tsoratar da shi, aka ce, "Za ka mutu." Ya ce, "Zan mutu kuma?" Aka ce, "Subhana, ya za a yi?" Suka ce, "Wallahi in ka mutu sai wurin Allah." Sai ya gyara zama, ce, "Ta kwana gidan sauƙi." Suka ce, "A'a, a ce maka wurin Allah kuma ka ce hankalinka ya kwanta?" Ce, "Ƙwarai." Suka ce, "Me yasa?" Ya ce, "To ai duk arzikin da kuka ganni da shi daga wurinsa yake zuwa, don me zan yi baƙin cikin haɗuwa da shi? Idan har shi ke azurta ni, to me abun baƙin ciki dan na haɗu da shi?" Shi ya sa mumini baya mutuwa sai yana bainal khawfi war raja, yana tsakanin ƙauna ta rahama da tsoro ta zunubai. Abin da ya faru da ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, Thauban, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gaishe shi yana kan shimfiɗan ajali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, "Ya kake jin jikin naka?" Ya ce, "To, gani nan dai, ina tsananin ƙaunar Allah, ina fatan Allah zai mun rahama saboda imani na da kai da kuma tsayuwa na akan addini." Ya ce, "Amma kuma ina jin tsoron zunubai na kada su huda mun taya kafin in kai inda zani. Ma'ana, ina tsoron zunubai kada su ja mun matsala har ya zamto Allah ta'ala bai mun rahama ɗin da nake fata ba." To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da shi, waɗannan abubuwa guda biyu, tsananin kwaɗayin rahama da tsananin tsoron azaba, ba sa taɓa haɗuwa ga wani mutum musulmi a irin wannan yanayi na gargaran fitar rai, face sai Allah ya bashi abin da yake tsananin fata, ita ce aljanna, kuma sai Allah ya nisantar da shi daga abin da yake tsananin tsoro, wanda ita ce gidan wuta da azaba. To kaga wannan su ne fuka-fukai biyu da Ibn al-Qayyim, Allah ji kansa da rahama, ya ce suke kai duk wani mutum gidan aljanna. Ya Allah, ka ba mu jin tsoronka, ka kuma sa mana kwaɗayi da fatan abin da ke wurinka.